Yau da gobe.
Kai. Ya aka yi wannan shawarma ta je wannan ka.
Ranka ya daɗe. Wallahi tallahi.
Kar ka murya sai in kwana maka mari wallahi.
Wallahi ranka ya daɗe. Kawai jin ta ne. Kyat sai na ji ta wallahi wannan dina kuma na yi ƙoƙarin sai ji ne tana ƙuna ni.
Kai Lantu. Faɗi gaskiya.
Ba ruwanki. Ko ana san.
Haka zancen ne yake. Ai wato baka gane ba mai gida. Da fa lokacin fa da fa wannan din ta toho. Ka san da guri na ta duka ko ha sai na je su abin na kauce ba sai kake yif sai ta shiga wandansa. Wannan na ta so ta shiga.
Amma me yasa mu bata makale mana ba?
Kuma sa'a kuka ci. Kuma wallahi tana kuna nan kuma sai ta makale muku. Mu ni din asare na ta makale.
Kai kai kar ka mai iskanci. Ta gani da iskanci a kanka. Shawar wacce ta taho da alji ta kafa ta faɗa aljihunka kai kuma ka zo musu gindi. To Allah ina gaya muku wallahi tallahi sai dai maganin wannan al'amarin. Shi yasa ba na ganin riba a cikin al'amari na. Eh. Dan ko shi an cinye.
Yalla bai. Wannan abun da mamaki da yawa yake.
A to.
Wannan labarin naka ma har gidan rediyo ba inda ba zai yaɗa.
Eh dan gulma ko munafunci ai ko gonar gado a sayar a kai rediyo.
Kai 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 sai hannunka.
Ai ni ina jin daɗi kana da biyayya.
Kwarai kuwa. Ya kai ma ɗan ɗan inda kake yi.
A'a ba haka ba ne.
Mato mun nan.
Ka san da yake cewar baka gane. Wallahi ban na son na bata maka ne ban na son irin wannan.
Cika shi cika shi cika shi.
Kaga da Allah haba da Allah.
Wallahi ya mako.
Daga shekaran da irin wannan janyowar fa.
Kai biyayya.
Nan tsallake sai na ji dam. Sai na ga na gidan cikin gidan burodi sun yi waje. Aka yi ta tsallaka titi ba a duba.
Me ya fara gidan biredi?
Balan-balan in ta sha rana ita kaɗai fashewa take.
Balan balan. Eh amma Allah ya tsine gidan biredin albarka daidai gwargwado.
Ba za su kai dan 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 wa
Kai wallahi sai na rage muku albashi sai na rage muku girma a gurin da ke da ke da ke ku ne shugabannin su yanzu.
Kai daidai daidai labai ta kare ku yi biyayya. Daga yau biyayya za ku.
Dole. Duk wanda ya kuma yi wani abu ba daidai ba ku ci masa mutunci.
Ai fa na gama lalacewa mace ta shugabance na gidan sai da
To wannan da za a fara. Za a fara daga yanzu.
Gidan tara ce. Gidan tara ne.
Za a fara daga
yanzu dam. Kara ba ne. Karar fa nake ji daga tsallake. Kai. Daga nan tsallake.
Aiki da cin amana bai ba, ni dai ba na cin amana a daɗa ne sai gaskiya ɗan ɓarayin nama.
Dan bola aka sani da habaici ba dan mawa ba.
A riƙe masa gaskiya ba zaba da shi a gida ba kana zuwa riƙe masa cin ƙosai.
Mahaƙurci ai Mahaƙurci ai mawadaci.
Mun daɗe muna faɗa. Bari mu je mu kai oda daɗa ne sai gaskiya. Gaba da ɗan banza shi.
Allah na ba mai gaskiya dai.
A a a.
Anas, ni ka zo ka ce za mu yi magana, kuma amma ka zo ka sa ni a gaba ka tsare ni da ido kana kallo na. In fa ka san abin da za ka faɗa baka shirya gaya mini ba, ina fa da abin da ya fi haka muhimmanci.
Mama, a shi dama akwai abin da ya fi ni muhimmanci a rayuwarki? Na ɗauka cewa kwana biyun da na yi kewarki ke ma a wurinki haka ne. Ashe ba haka ba ne ba. A da na san da cewa mama tana sona, tana ƙaunata, tana son kasancewa da ni, kuma tana son ta ji matsalolina ta magance min su. Amma a yanzu gaba ɗaya ba haka ba ne. Tun da nake a rayuwata ban taɓa sa wani abu mai muhimmanci a zuciyata kamar yadda na saka ki ba. Hasali ma ƙofofin zuciyata a rufe suke. Ke ce kika buɗe ta da daɗaɗɗen kalamanki. Amma yanzu kin ce ban da muhimmanci?
Dakata ka ji Anas, ni fa ka san ba haka nake ba, duk abin da ka gani a gare ni a yanzu.
To shikenan, ki zauna in dai kin da cewa ni da ke abokan rayuwar juna ne.
Kaga, ni fa ko na zauna, matuƙar ba za ka canja ba daga halin da kake, zan tashi.
Mama, ke ce farin cikin da nake tattali. Ke ce mafarkin da nake son Allah ya tabbatar mu. Ki faɗa min ko menene, ko ya kike son in kasance, na miki alƙawarin zan kasance.
Ai ka fi kowa sanin abin da nake so.
Mama, na miki alƙawarin cewa daga yau na daina duk wani abu da kika san ina yi.
Ka tabbata?
Wannan magana ce mai yiwuwa a gare ka?
Na tabbata mai yiwuwa ce. To menene a duniya wanda soyayyarki ba za ta canza min ba? Zan kasance yadda kike so na.
Ina fatan ba yaudara ta kake ba.
Ya kamata a ce yau in ga murmushin mama.
Ba za a yi ba.
Ni dai na san da cewa mama ta tana sona kuma za ta iya mun abin da ya fi ma murmushi.
Haba Anas, don ka san Allah ya jarabce ni da soyayyar ka shi yasa kake ta wahalar da ni?
Kinga, na fice na daina kuma na daina. Hmm?
Anas, kana bani tsoro Allah, soyayyar ka tana saka ni cikin wani hali.
Duk mama, ni dai na ce miki na daina kuma na daina finally finally. Sannan kuma ina son in gaya miki cewa yau zan kwana a gidan nan, duk wani ɓarawon da ya zo ni zan kashe shi da hannuna.
Ai ba wani barawo a cikin gidan nan, bancin ka riga kashe shi.
Mama ta ta kaina.
Anas na wani kaɗai.
Wannan maganar dutse.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
A'a. Ana jiyo da sanyin safen nan?
Wallahi kuwa.
Ya gida.
Lafiya ƙalau.
Zo ki zauna mu.
A'a, ni dai ban na ana. Lalle wannan soyayyar naku daban ne. Duk safe sai an duba juna?
Inda ke da mutuwa ai a nan ya kwana.
A'a, lalle abu yayi kyau. Ni fa haka nake son ganin masoya suna kula da junansu ta yanda ya kamata. Shi ke nuna wa sun damu da juna. Kin ga test ɗin mu ƙarfe 8:30 ne. Kuma kin ga yanzu sauran minti 40 ko muke da shi, ya kamata ki hanzarta ki shirya mata.
Na ma gama, bari in je in ɗora
To dan Allah.
Kinga, kar fa ki tafi ki bar mun kanki da yunwa.
Kar ka damu, ka san bana cika cin abinci da yawa da safe.
Ki sauri dan Allah mama.
Okay ta. Zauna to ki dan haɗa mana ki ma ki fara.
Ke dai.
Ki sauri ki fito.
Mahasada sai dai su mutu. Mama da Anas da shan Allah.
Anas, ya kamata ka gane gabar mu da kai ta wucin gadi ce. Domin ni da kai ba wanda ya ma wani laifi. Idan kana magana akan halinka ne, na tabbatar da ƙawata za ta canza ka. Idan kuma bata canza ka ba, soyayya ta zai canza ka. Ni dai abin da zan gaya maka shine ka riƙe ta amana, don na fuskanci kana son ta. Kawai daman damuwa ta ina tunanin ko yaudarar ta za ka yi.
Yau kike faɗa wannan da bakin ki?
Ƙwarai kuwa, ina son mama ƙwarai da gaske. Ina son duk abin da take so. Kawai ina kishi ne da mutum ina tabbatar da wannan mutumin zai cutar da ita ko ma waye shi.
Mu tafi ko?
Mu je?
Ranka ya daɗe, za mu barka a nan ko?
Ya kamata ki bani a nan saboda kin san jiya ne kin hana da bacci.
Ta. Sai ka koma ka je ka kwanta ka ci gaba da barcin naka sai kai mafarki na.
Ummi, sai ki kula min da mama ko?
Kar ka samu damuwa.
Bari sai an jima.
A can ya kwana?
A can ya kwana.
Kin ga Ummi, ba na son sharri ko mutum ya dinga faɗa abin da bai faru ba.
Haba, kai ma ka san ba zan maka ƙarya ba. To in ba kai ba me abin tada hankali a cikin wannan magana? Ka gani fa ba nuna musu rashin amincewa na akan maganan ba. Nuna musu ne sun yi daidai akan abin da suka aikata tunda abin da suka so wa kansu kenan.
Kina ganin abin da kika ya dace kenan? Ki zauna ki zira musu ido su aikata abin da ke kanki kin san cewa kuskure ne? Ina son ki sani, imanin ɗayan mu ba zai taɓa cika ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, matuƙar baya so wa ɗan uwansa irin abin da yake so wa kansa. Idan har kin yarda cewa zamana da ke alkhairi ne, me yasa ba ka san mama ta kasance tare da ni?
Saboda ina son ka.
Kuma bana ƙaunar abin da zai raba ni da kai. Kuma kai ma bai kamata ka rufe idanunka ba. Shikenan dan ina son ta da alkhairi sai jan tallata mata soyayyarka? Ba zan iya ba.
Ummi, matuƙar mutum yana son ka da gaskiya, ya kamata ya kishin ka har akan bautar Allah. Kuma bai kamata ya zira maka ido ka aikata abin da yake fasikanci ba ne ba, matuƙar shi ma ba fasiki ba ne ba. Idan ku har ya kasance fasiki ne, to zama da shi ba shi da wani alheri, ya kamata ka rabu da shi.
Salahu, duk zuciyar da ta kamu da kurman soyayya ba ta iya tantance wa'annan abubuwan. Ya kamata ka sani zuciyata kai kaɗai take kallo, ba ta kallon kowa. Ya kamata ka fahimci cewa ba ita ce bana so da alkhairi ba, kai ne bana so ta samu, kuma kai ma bana so ka so ta har abada.
Saboda me?
Saboda ina son ka.
An ta biba. Dama na ce ɗan abincin nan zai samu dai.
Abinci?
Wallahi anti, yunwa nake ji wallahi.
Ai akwai abinci a kicin, ko in ɗebo maka?
A to, Allah saka da alkhairi. Allah bar zumunci, Allah ji kan iyaye. Bar zumunci anti.
Eh.
Abin da ya kawo ni dama.
Eh?
Kuɗin anko ɗin nan nake so za ka bani ₦10,000.
Na yadda na ce zan bayar, amma kar ki manta yau gari yau gari ya waye.
A'a wallahi sai dai kawai dai in ba za ka bani ba, amma ₦10,000 kawai.
Na yadda ina da su, amma dan Allah ba ki ga yanzu gari ya waye.
To dan yanzu gari ya waye ai ba za ka rasa ba, ka laluba aljihunka ai ba za a rasa kuɗi ba a ciki.
Kin san Allah, kin san Allah. Ba ki ka bana magana. Kwandala bana magana.
Gaskiya ni wallahi sai ka bani.
Ki yi haƙuri. Kin samu nami da ke. Zuwa yamma.
Ni ban yarda ba.
Zuwa ƙarfe 4.
Ka yi da ƙarfe 4 dawo?
Wallahi kina zuwa ƙarfe 4 zan baki. Har ma ƙari zan miki.
Wallahi in dai na zo in dai baka bani ba ko ba zan sake dawowa.
Eh. Haba Zainab, ki da kina bani mamaki. Zainab, na rabu da ke fa mutuwa zan yi. Ni a duk duniyar nan fa ba wacce take so in ki.
Allah.
Ke kin sani. A kawai ki bani ƙarfe 4 dot kina tana yi kawai ki ba.
Kenan Allah ya kai mu.
Zan ma ƙara miki kamar ma 5,000.
Allah. Allah.
Allah wallahi.
To shi kenan an jima.
Ba matsala wallahi. To madalla madalla.
Sai oga!
Ye? Ye?
Sai oga! Sai oga!
Alhamdulillah.
Sai oga!
Gaskiya ce kanta.
Sai oga, abin da ake faɗe kake cewa wani ne ashe kai ne?
Cikin aiki ne oga, wallahi lalacewa zai hina nace bari in fito da shi daga kicin in shanya shi.
Alhamdulillah. Yau rana ta kanta. Oga kawo gaskiya.
A!
Alhamdulillah.
Lalacewa zai na fito da shi daga kicin nan ɗan. Oga mari na kake.
Na mare ka.
Wallahi ko
A kasa ake mun.
koyan ka ɗaya ban sa baki na wallahi.
Wallahi ƙarya kake.
Tab.
Wallahi ƙarya kake.
Wallahi tallahi oga ganin ne zai. Tsela. Sai oga.
Wallahi ƙarya.
Labai nawa nake ɗauka wata wannan gurin abincin?
Kuma kaga oga wanda aka kawo zan zuba a miya ta ne.
Ban gane wani abu kuke ɗauka ba.
Nawa nake ɗauka kai dai?
Yanzu
Na miya ta ne.
Allah ya tuna ma asiri. Ka sa na zalunci ɗan yarinya ɗan matan nan. Shi ɗan yarinya ne.
Wallahi oga ya kaji, wallahi wari fare da sa bakin kaji.
Wari! Wari!
Sa bakin.
A ina ɗin? Yayi warin oga.
Baka ji ɗan bashi bashi ba?
Yayi warin.
In ba ta baka ji.
Naman nan kalau iki. Wallahi kalau iki.
Ba mamaki ma wannan ne zai wari.
Wai, dukan. Sannan ku dai.
Kaga, don Allah in tambaye ka mana. Yayin da kake tsaye a nan, kaga lokacin da ka katako ya faɗo min ne?
Na! Mahaukaci, ba katako ba ne, hannuna ne. Wannan hannu. Kawai.
Hannunka ne.
Dokar kenan, in dai ka zo gurin nan ka zauna kana bacci, a sheƙe ka da mari, kuma ko baka ci abinci ba sai ka biya kuɗin. Da wulakanci. Kawai mutum zai zo, zai ɗauko tsohuwar yunwa kawai ko zauna a guri ta mutane bacci dan wulakanci. Kai abincin mutane kawai ka zo ka rinka
An saman shanu?
Hada na alade an sa.
A ciki. Amma kai ɗan hankali ne.
Yau kai ga ka babban dare min hankali. Ni wai daidai nake ko kuma an samu matsalar akasi?
Ba daɗi kenan. Ni ai da naje haka kai ma ka ji ai. Ya ka ji ban eh?
Dibi kujiba kujiba duk da muke ta mu tabbatar da mun haɗa magana kuɗin makarantarki. Don Allah kada ki ba mu kunya.
Kai ki wani damu kanki umma na. Insha Allah zan yi abin da kike so.
Ummi, hakan shine fatana, domin ilimin ɗiya mace yana da matuƙar amfani wurin ta da wurin 'ya'yanta. Duk macen da bata da ilimi za ta ga rayuwarta ta zama wata iri, bata cika ba. Ba za ta taɓa jin daɗin ta ba kamar yadda ya kamata a ce ta ji. Don haka ki mai da hankali don Allah ummi, kin ji?
Kake damu umma, insha Allah. Ni dai fata na kawai ki ta min addu'a, insha Allah zan yi abin da kike so. Mama na kina haɗa kansu.
Ke wani ina haɗa kanta. Da yanzu ilimin gare ni, da yanzu ni kin ga wata babbar kusa ce a cikin gwamnati ko? Ko wata ƙungiyar mata ina ba da gudunmuwa ni ma. To ba ilimi. Sai da gawayi.
Kar ki wani damu kanki, insha Allah ni zan zama miki haka.
To Allah ya amince, Allah ya miki albarka. Allah ya taimaka.
Assalamu alaikum. Sallau? Da kwana biyu. Kwana biyu ban ganka ba, shin lafiya ko baka zo ka kara min karatu ba? Sallau, magana fa nake maka. Shin wani abu ne ya faru?
Yanzu na fahimci duk irin gaskiyar da kike gaya min. Yanzu na fahimci cewa ke ce masoyar da ya dace a ce na so. Don haka yanzu na shirya zan karɓi soyayyarki. Kuma na miki alƙawarin zan so ki kamar yadda kike so na.
Ni kuma yanzu ba zan iya karɓar soyayyanka ba.
Saboda me?
Saboda kana suna ne ba wai dan na cancanci ka so ne ba, a'a, kana suna ne dan ka rasa wata.
Wannan ba gaskiya ba ne. Ina son ki har cikin raina.
Haka ne. Ba zan taɓa amincewa da abin da zaka gaya min a yanzu ba, har sai ka je gida ka yi tunani, ka auna ni a ma'auni, shin na dace ka yi soyayya da ni? Ko kuma na da good qualities ɗin da za ka yi soyayya da ni? In ka yanke shawara, ni ko da yaushe a shirye nake karɓi soyayyanka.
Sanin cewa kina da irin good qualities ɗin da nake nema, shi yasa na amince miki a yanzu.
Ba zan taɓa yarda da kai ba.
Na takardun mashin ɗin nan suke?
Allah ba na ba ne, na abokina ne na aro, zan je makaranta in dawo.
Kai, ni kake gaya haka? To yau ina tabbatar maka da cewa sai ka kwana a sel.
Duk ni da ba barawo ba kuma me ne zan kwana a sel?
Baka gane abin da nake nufi ba har yanzu, baka san me nake nufi ba.
Ni ban gane abin da kike so in gane. Allah dan Allah dan annabi.
Watan kai dai. Kai Baka gane me ake nufi ba ko? Kuma ba za ka yi laifinka ko?
Wallahi Allah, Allah makaranta zani, Allah arowa ne, Allah ko kin ji na ce Allah.
A'a. Watan dai ga dukkan alamu dai ba za ka gane dai me ake nufi ba ko?
Na rantse da girman Allah makaranta, to me kike so?
So nake ka yadda kai ɓarawo ne.
To barawo ne ni.
Tashi, tashi. Caji kanka da kanka.
Allah kuɗin hand out ne, Allah ko kin ji na ce Allah.
La.
Allah ne out.
Cewa fa ne ka caji kanka da kanka.
Kuɗin hand out ne.
Kawo su nan. Ɗayan aljihu. Shikenan sun ƙare gaba ɗaya? Ba saura?
Wallahi shikenan.
Ka tabbata?
Allah ki caje ni, Allah kuwa.
Hau mashin ɗinka ka tafi.
Zan samu ₦100 in zuba mai.
Kai, a nan za ka tada mu. Anan za ka tada mu mashin ɗin. Ya mashin nan ka tada mu ita. Yawwa. Dama yunwa nake ji. Da Allah ya taimake ni fitar nan akwai sa'a.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, dan Allah kada ka kashe, mama ce.
Me yake so ki gaya mini? Wani irin daɗin baki zaki ba? Har na tsaya na saurare ki.
Sallau, na kasa gane me ke faruwa. Na kira ka da wayata baka ɗaga ba, na maka text baka yi reply ba, na je inda kake baka kula ni ba, kuma sannan ka daina zuwa inda nake.
Kin bani mamaki mama. Kin bani kunya. Duk irin nasihar da nake miki, da jan hankali da nake miki, amma kin kasa kare mutuncinki. Ashe duk zuwa gidanki da nake da ɓata lokacina da nake da ilimina da kuɗina da lokacina da farin cikina, ashe takura miki nake yi? Ashe mama, ban samu irin darajar da nake zato a gurinki ba. Ashe matsayina bai kai ba, ke da nake zama nake koyawa karatun addini nake gaya miki dokokin Allah. Amma shine zaki bar Anas har ya kwana a gidanki a kuma ɗaki ɗaya. In ma da a ce ya biya sadakinki ne ko matsayin mijinki, wannan ba laifi ba ne ba. Ko a ce ke ƙanwarsa ce, za a iya faɗa cewa shi muharraminki ne. To amma babu ɗaya. Kuma a addini ma, a ƙa'ida ta addini, a irin yadda shekarunki suka kai nashi suka kai, ko da yayinki ne ko ƙaninki ko wani naki, ya ci a ce an raba muku gurin kwanciya.
Me ya kawo wannan maganan kuma, Sallau?
Da irin wannan cin mutuncin naki da kika mana, kike tunanin har zaki magana amsa miki a matsayin ki nawa? Ai ni ina ganin mutumin da ke ƙaunar karɓar gaskiya shine mutumin da zaka ci gaba da zama da shi. Domin ni da yanzu na riga na sani ba irin mama da na sani bace a baya. Mama mai addini, mai kamun kai, wadda take da sanin ya kamata. Na tabbatar yanzu ba ita bace ba. Don haka ina so ki sani, ki ji tsoron Allah. Ki ji tsoron bala'in da kike neman shi da kanki don ya kasance ya afka miki. Sannan Anas ya kama rikodin ɗin muryarki. Duk abin da kika faɗa a kaina na ji, kuma na gode. Allah ya saka alheri. Amma ina son ki sani, ki mance da ni a tarihin rayuwarki. Ki ɗauka ni da ke ba mu taɓa kasancewa da juna ba, ban taɓa sanin wata mai suna mama ba a duniya. Don haka idan kin ga dama, ki zubar da dukkanin sauran mutuncin da kike da shi a idon duniya. Amma ina so ki sani, ki tanadi irin amsar da zaki ba wa Ubangijin da ya halicce ki, ya kika gabatar da rayuwarki. Sannan ki tanadi irin kalmomi wanda zaki wa iyayenki bayani na darajarsu da kika zubar a idon duniya.
Na shiga uku. Dama ashe Anas yawo ya je yana ta yi da ni kenan. Yana ta zubar mun da mutunci.